Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. ‘Yar Najeriya, kashi na 28. Sunanta Hasna'u? Fa'iza ta faɗa da wani irin shagiɗaɗɗiyar murya. Aiko ambata sunan nan da ta yi, sai ya tuna masa da alƙawarin da ya na zuwa ɗauko ta daga Kabo. Wannan Fa'izar, duk ta sa ya manta shaf. Sai ganin sai ta ya miƙe ya zarmi kullum mota, a maimakon ya bata amsa da ta tambaye shi. Kamar dai ambatan sunan da ta ya tuna masa da wani abu muhimmi ne wanda ya manta bai ba. Zan je Kabo, amma kamun dare zan dawo Kano insha Allah. Aiko Fa'iza sai ta miƙe da azama ta tare ƙofa. Babu inda zaka je Saib. Ka yi alƙawarin zama da ni a yau ɗaya. Idan ka fita ka karya min zuciya. Ka daure ka san min muhimmin lokacin ka ko yaya ne. Na yi alƙawarin armasa maka wunin yau da duk iyakacin iyawata. Kafin ya aune Fa'iza ta murza mukullin ƙofa ta zare ta danna a cikin bireziyarta. Sai kawai ya saki baki ga lala yana kallon ikon Allah. Daga bisani ya ce kina da hankali kuwa? Kin san muhimmancin abin da zan fita yi? Ai bai rufe baki ba Fa'iza ta kai masa wata irin runguma tsamtsam tana faɗin duk muhimmancin ta bata kai ladan da za mu samu yanzu ba. Daga haka ta shiga hilatarsa har ta sa ya manta da tafiya Kabo. A taƙaice dai sai bai kwaci kansa daga hannun Fa'iza ba sai yamma lis. Nusaiba ma ta yi zarya har ta gaji don tana son magana da shi, amma babu shi a falon balle Fa'iza. Ga Nusaiba irin ƙannan mijin nan ne masu kishin matan yayyinsu. Abin da dama yasa take shiri da Fa'iza dan ta ga baya son ta ne. Tana kuma lura da shirin da Fa'iza ke yi tunda aka kawo mata wani sako daga park. Dan tana tsaye a bakin gate ta bada salon aje a karɓo mata, don haka ta yi mugun shaƙa. Ko da sai ya fito a gurguje yake, kamar ma a gigice. Dan yamma ta yi, gashi bai je ya ɗauko Hasna'u daga Kaba ba. Yau bai san inda zai sa kansa ba, ko da bakin da zai kare kansa a wajen Hasna'u. Shi da ya ce Allah ya kiyaye bata ta hau motar haya. Yana fitowa suka yi kicibis da Nusaiba. Cikin takaici ta soma magana. Yayi sai tun safe nake jiran ka mai magana akan Shahid. Na neme ka a cikin gidan nan na rasa, ashe wai kana nan. Sai ya ɗan jiyo ya kalle ta. Ina nan mana Nusaiba. Ke san kwana biyu zirga-zirga bata banni na huta ba. Yau ne na samu na ɗan yi bacci sosai. Nusaiba kawai ta ce cikin jin haushi. Dama Shahid ne ya ce in gaya maka, sai kawai ya dakatar da ita. Ki yi haƙuri sai na dawo next week. Wallahi akwai muhimmin abin da zan je yi Kabo. Daga haka ya sa kai ya fice bai saurare ta ba. Wannan abu yayi wa Nusaiba ciwo. Yau ya yi sai ne bai da lokacinta, saboda an saka shi a ɗaki an danna masa kayan mata. Sai ga Fa'iza ita ma ta fito ta fece wanka tana taunacin gam ƙaras ƙaras, duniya ta yi mata daɗi. Nusaiba ta kalle ta cikin takaici ta ce, ke kuma naki salon kenan Fa'iza? Hana yayi sai ya fito ya gana da jama'a? Fa'iza ta yi wata ‘yar dariyar shigantaka kafin ta ce Nusaiba ba na son shiga hanci da ƙudundunu. Ina ruwanki idan mata da mijinta sun yi baccin rana? Nusaiba ta ce aikin banza, da ba a san asalin balbela ba ne sai ta ce daga Maka ta zo. Ke ɗin da muka samu muka cusa ki da kyar shine zaki kawo mana tsaurin ido yanzu? Dan kin samu kin ci maganin mata? Ko kin ɗauka ban gansu ba ne kala-kala a kicin ɗinki? Yau kwana uku kina danƙarar su fa. Aikin banza kawai. An zo salaf an ga ba kan miji, an koma yi mishi mallakau. To wallahi yayana ya fi ƙarfin wata mace ta raba ni da shi, ko ta mallake shi ko ‘yar uban wace. A'a, a'a Nusaiba, kada ki sake ki zagi ubana. An zage ki, aka ce uban naki, ‘yar masu maganin mata kawai. Aiko bata rufe baki ba ji kake kau, Fa'iza ta ɗauke ta da mari. Nusaiba ta sa hannu ta dafe kumatunta, hawaye ƙwaya ɗaya tsillo don zafin marin. Cikin mamaki ta ce, ni kika mara? An mare ki, jahilar banza jahilar wofi, ‘yar sa ido. Idan kika ce za ki wa matan yayyinki katsalandan to ban da ni. Kin san in ban da darajar soyayya na fi ƙarfin ku daga ke har sai ɗin da kuke tutiya da shi. Wai ke mai wa, sha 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 kawai. Habawa. Nusaiba ma na cire hannu sai ta yarfa Fa'iza marin da ya fi wanda ta yi mata. Aiko sai kokawa ta rincaɓe. Gashi su biyu ne kacal a sashen babu masu aiki balle su raba su. Sai da suka jibgi juna san rai don kowace ƙashinta da ƙwari ta ci kaji ta ƙoshi. Duk da dai a shekaru Fa'iza ta girmi Nusaiba, amma kusan girman jikin ɗaya. Don haka sai da suka gaji don kansu suka rabu. Fa'iza na haɓo, Nusaiba kuma baki ya kumbura sintin, don Fa'iza duk ta kakkace ta da farata. A daren Nusi ta haɗa kayanta ta bar sashen Fa'iza, bata tsaya ko ina ba sai Zaria. Direban mama ne Malam Sa'idu ya kai ta a mota. Mama na cikin ninke kaya kawai sai jin Nusaiba ta faɗo mata a jiki tana gurza kuka. Wa ya taɓa min ke Nusi? Ni Munira me zan gani haka? Faɗa kika da mage ko me? Nusaiba ta sa kuka tana faɗin eh mama, ba kowa ne ya min haka ba face Fa'iza. Fa'iza? Wace Fa'izar? Nan Nusaiba ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mama. Aiko mama ta harzuka.
Amma da ta tuno Fa'izar ko ‘yar waye, da yadda aurenta yake girgidi gun Saif, sai ta danne ranta. Ta dafa ruwa ta gasa Nusaiba fuskarta sosai, ta shafa mata man zafi, sannan ta lulluɓe ta da bargo mai laushi. Dadi barista ya dawo da daddare tarar da mama tana girki. Ya dube ta yana faɗin, amaryar barista, me kike dafa mana ne? Fuska ba walwala ta ce, bari kawai daɗin Saif. Nusi nake fatan aca, sun yi faɗa kace-kace da Fa'iza ta kakkarce mata fuska. Tsoro na ɗaya kada ta bata da tabo a fuska ko auren fari ba ta yi ba. Ban taɓa sanin Fa'iza nan bata da mutunci ba sai yau. Ai ko za ta taɓa ɗan kowa ban da nawa, inda alƙawari ruwa ba zai dafa kifi ba. Dadi na kan ne dare sai ya fita yana faɗin, Allah ya kyauta. Yanzu ina Nusaibar? Tana ɗaki. Can ya nufa ya samu Nusaiba na rawar ɗari a cikin bargo. Ya dube ta yana faɗin, Nusaiba, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma na san za a yi irin hakan, shi yasa na ce ki dawo nan da zama tuntuni, amma sai bai ce wai ba yanzu ba. To kada ki koma gidan, ki zaman ki a nan tare da mamanku. Sannan kar in ji zancen nan ya je kunnen Saib. Kin san dama ba auren nan yake so ba. Lallaɓa shi muka yi. Ita ma kuma zan mata faɗa. Da girman ku da ilimin ku? Nusaiba ko sai hawaye take. Ta kyaɓe baki tana faɗin, ni dai daɗi tunda dama ba son ta yake ba, kawai a ƙyale shi a auri wadda yake so. Fa'iza ba ta da mutunci ko kaɗan. Barista ya ce, a'a, ki bar abin da babu ruwanki. Duk abin da bai shafe ki ba ki ajiye shi a gefe Nusaiba. Ba ruwanki da tsakaninsu shi da matarsa. Ku fa kuka zaɓo ta, kuka tilasta masa aka yi auren nan. Don haka sai ku jure duk irin halinta, tunda kun ga ta dace da shi. Daga haka ya juya ya fice yana mamakin ikon Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ka zurfafa soyayya, kamar yadda ya ce kada ka zurfafa ƙiyayya. Idan wani ya gaya masa tsakanin Fa'iza da iyalin mama za a samu tangarɗa, zai iya ƙaryatawa. Ya kira Fa'iza ya mata faɗa sosai, ita ma bata ɓoye masa komai ba, ta gaya masa gaskiya abin da ya faru. Ta ce, daɗi, in dai wannan ne halin Nusi to za ta sha wahala a rayuwa. Dan idan wata ta jure shigar mata gonar mijinta, to wata ba za ta jure ba. Ƙanwar miji ai ba kishiya ba ce. A nan daɗi ya ji gaskiyar Fa'iza, ya kuma kashe zancen da faɗin kada a bari sai ya ji. Kabo. Ai tun ƙarfe 12 rana da ta ji shiru ta kama hanya. Zuwa yanzu ma kama ina jin har sai ta manta da ta zo Kabo. Hasu ta gaya wa Saib da ke tsuguna a gabanta kamar mai neman gafara. Saib ko kamar ya sa kuka. Duk sai takaicin Fa'iza ya cika shi da ta sa ya ɓata Hasna'u. Ai har wayar kama ta kira, ba su ɗaya ba ba su biyu ba, amma bata shiga ba. Hasu ta ƙara bashi bayani. Ya tuna shi dai a kunne ya bar wayar shi, amma da ya shigo mota ya ɗauko ta sai ya ganta a rufe. Kuma ya san ba aikin kowa ba ne sai na Fa'iza. Amma idan ya ce yau ɗin bai samu hutu daidai misali ba, ya yi gundume miyar ƙarya. Sai dai gashi hutun ya janyo masa karya alƙawarin da ya wa Hasna'u, wataƙila ma ya ɓata mata rai. A dole ya tashi ya sa aka sauke wa Hasu katan katan ɗin kayan abincin da ya kawo mata, ta yi ta sanya masa albarka. Bai wani daɗe ba ya juya, jikinsa babu kuzari ko ƙanƙani. Duk wasu kalamai da ya shirya don baiwa Hasna'u haƙuri da su, sai ya ji sun yi masa kaɗan. Dan gani yake kamar Hasna'u ta hango abin da ya tsayar da shi ne da wata macen ba ita ba. Yana tuƙin zuciyarsa na zafi. Ƙaddarar mutum ba ta wuce shi. Ƙaddararsa ce auren mata biyu, wadda yake so da kuma wadda aka bashi. Yana fatan Allah ya cika masa burinsa na mallakar Hasna'u a matsayin matarsa. A lokacin ne rayuwa za ta koma masa daidai, ya zamo cikakke ta kowane ɓangare. Sai bayan magariba ya shiga ABU, ya yi fakin a gaban ƙofar hostel ɗinsu, inda ake adana motoci. Ya yi ta gwada layin Hasna'u amma baya shiga. A dole ya kira Aliya. Ko da Aliya ta ɗauka a gurguje suka gaisa, ya ce, Hasna'u ta zo lafiya? Lafiya lau, ga ta nan ma tana karatu. Hasna'u ta ɗago idanuwanta masu kalar bulu ta dube ta, sai ta gane da Saif take magana. Dan Allah Aliya ki bata wayar. Aliya ta miƙo mata, amma sai Hasna'u ta ƙi karɓa. Aliya, amma dai kin san ina da test ƙarfe 8 na safe ko? Ya ji sanda ta faɗa Aliyan hakan. Sai ya ji Aliyan ita ma ta ce, in dai ba fushi kike yi da shi ba, to ki karɓa ko minti 5 ne ku gaisa. Na ji damuwa a muryarsa. Ke ma kuma na ga tunda kika dawo ɗin nan cikin damuwa kike. Ni na gaya miki? Ni ba na haɗa lokacin karatuna da na komai. Aliya bata saurare ta ba, ta manna mata wayar a kunne. Hasna, sai biya faɗa cikin ragaitacciyar muryar da ta sa jikin Hasna yayi sanyi. Fushi kike da ni ko? A hankali take girgiza kanta kamar yana ganinta. Wallahi ba fushi nake da kai ba, ina karatun test ne. In ba fushi kika ba me yasa zaki taho biki jira ni ba? A'a yayi sai wani irin fushi kuma? Ba ni na ce kai zaman ka ba? Na riga na saba dawowa da kaina. Kuma na ga har 12 wayar ka bata shiga, sannan ina da lacca ƙarfe 4, shi yasa kawai na taho. Amma idan hakan ya ɓata maka rai ka yi haƙuri ka yafe min. Ta ƙarasa da tattausan murya cikin sigar ladabi da lallashi. Sai bai yi ajiyar zuciya. Na gode da uzuri Hasna'u, kuma ba zan gaji da gaya miki cewar ina son ki ba. Amma dan Allah kar ki ƙara kwatanta al'amarina da karatunki. Kar ki sa an fara kishi da karatun nan. Baki haɗa karatunki da komai ba fa kika ce.
Komai ɗin yana nufin har ni. Hasna'u ta yi dariya wadda ta shagaltar da Saif. Mun ci minti 10 ya yi Saif, ina da test gobe. To da kin fito za ki ganni na zo. Sallama zan miki, zan wuce wa makon ɗauko baffannai na zuwa Kabo. To Allah ya kai mu ya yi Saif. Ban ji wata kalma da za ta taya ni bacci ba daga Hasna'un da bana iya bacci tun daga ranar farko da na fara haɗuwa da ita. Wataƙila ko sai ranar da na mallake ta a ɗakina zan yi bacci mai munshari har da saleba. Jan haka yasa Hasna'u ta yi saurin kashe wayar. Ya yi Saif, ta faɗa ita kaɗai. I so much love you. Ka sani? Sai bayan da ta faɗa hakan sannan ta tuna Aliya tana ɗakin. Ba ta yi kuma tunanin hakan ba sai da ta ga ta miƙe ta soma rawa. Ta jefe ta da wayarta don ta san yau ta bani a gurinta. Dama ustazai masu hijabi sun fi kowa iya kashe wa saurayi murya. Sai an yi magana a ce wai ni ba zan yi aure ba, yan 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 yan. Nan kuwa an fi masu auren iya soyayya. Ba ni da lokacin shirmenki, subutar baki ne, don kuwa a zuciyata na faɗa, amma ya fito ya shiga mayatattun kunnuwanki. Haka Aliya ta yi ta tsokanarta, har sai da ta roƙe ta da ta barta ta yi karatunta, sannan ta bar mata ɗakin ta ƙyale ta. Daga nan gidan mama ya zarce suka gaisa. Nusi na ɗaki bata gaya masa mata zo ba ko abin da ya faru don kare musu dariya. Ya gaya mama ya je Kabo, ya gabatar da kansa a gurin iyayen Hasna'u kuma sun amince ya turo. Cikin rashin kula ta ce to wa za ka tura? Dadi dai yana da shari'a har guda uku a cikin satin nan. Sai ya ce zan je wa maku in taho da su baffa. Kuma ba daɗin ne ya ce cikin satin nan za mu je wajen baffanki na ƙauye ba? In son samu ne shi ma sai a taho da shi. Dusa haɗu su ukun su je Kaban sai in kai su. A daidai lokacin ne kuma barista ya shigo ya tarar suna magana. Sai ya ce to ka je ka taho da su baffa Sagirin. In sun zo gaba ɗaya mu sai mu wuce wajen baffan maman naku. Mu taho da shi ya kwana mana biyu har sai bayan ɗaurin aurenka da Hasna'u ya koma. Wannan shawarar suka tsayar. Washe gari ko da ya je ABU ma bai samu ganin Hasna'u ba. Tana fitowa wata test ɗin ta ƙara shiga, sai waya suka yi kawai suka yi sallama. Ya iso mako lafiya, ya gaida dangin mahaifin nasa gaba ɗaya, ya kuma gaya baffan nasa abin da ke tafa da shi. Allah dai ya rubuta zabiyan nan tamu ce Abubakar. Ka gani babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Shi yasa muka ce ka yi haƙuri ka karɓi tsarin Allah. Komai lokaci ne, kuma tsarin Ubangiji ya fi ga haka. Ita ma kuma mahaifiyarka da bakinta ta ce duk wanda ka kawo a karo na biyu, tunda har ka auri zaɓinta, to mu aura maka. Tare suka taho Zaria a washe gari, a ɗakin saukar bakin daɗi barista aka sauke su. Washe gari Sahib, mama, daɗi da baffanninsa guda biyu suka kama hanyar ƙauyen ɗan Zabuwa, ainihin garin su mama na asali, usulin mahaifarta. Kacaku. Gafaran ku dai, in ji Dillaliya ƙawar Hajjo. Kina ciki ne uwar ɗan gurgu? Hajjo ta fito daga bayi da buta a hannu, ta dubi Dillaliya cikin mugun takaici da bakin cikin sunan da ta kira ta da shi. Ta fetsar da ruwan da ta guntsa a baki, kana ta ce sau nawa zan gaya miki wai bana son wannan sunan. Ku mutanen ƙauye ba dama iftila'i ya faɗa mutum, sai ku canza masa suna daga ainihin sunansa na yanka. Kowa dai ya san ba haka na haifa Hassan ba, amma daga kaddara ta same shi kun maida masa suna ɗan gurgu. Shin dama akwai wanda ke sama da kaddara ne? Ko akwai mai zaɓar halitta yadda yake so? Dillaliya ta sauke fantekar 'yan kwalaye da atamfofin da ke kanta tana faɗin ai an fi ganewa idan aka ce gidansu ɗan gurgu. Ba mu gaisa ba ma ni duk kin rufe ni da faɗa, balle ki tambaye ni abin da ya kawo ni. Hajja ta ce ni ki riƙe labarinki, in dai ba za ki daina ciwo Hassan ɗan gurgu ba. Suna cikin hakan suka ji sallama. Malam Harisu ne ya shigo tare da wata mace inyamura, riƙe da wani yaro da akalla zai kai shekaru 3. Amma abin da ya firgita Hajja shine, yaron zabiya ne. Suman kansa fara fat, fuskar nan tashi ta sha rana, du ta yi wani dabbare dabbare, ya yi jawur da shi. Idansa koko buɗuwa baya yi sosai, sai faman mucincina su yake. Hajja ta yi musu wani kallo sheƙeƙe kafin ta ce lafiya? Malam Harisu ya dubi mutumin da suka shigo tare, wanda shi yau matar jagora tun daga Iko, ya ce Hassan take nema. Hajja ta ce bashin ta ya ci? Malam Harisu ya ce kirawo shi dai, waƙa bakin mai ita ai tafi daɗi. Hajja ta ce ban gane ba. Hassan baya jin daɗi tun jiya, ko bara ma bai fita ba. Yana ciki yana bacci. Jira nake in samu mai waya in buga Husaini ya zo ya siyo masa magani. Malam Harisu ya ce a hakan dai zaki daure ki kira shi, tunda shi suka zo gani tun daga Iko. Bai rufe baki ba Hassan ya fito daga ɗakin Hasna'u yana jan gindi, wanda yanzu ya zama nasa, ya daina kwanan zaure. Ya ƙaraso yana faɗin hayaniya me kuke ne haka duk kuka cika min kunne kun hana ni baccin ra. Sai sauran magana ta makale a bakinsa sakamakon ido huɗu da suka yi da iyamuran. Ya shiga zara idanu cikin mamaki da tsoro ya ce Janet. Sai ta yi wa yaron hannunta magana da inyamuranci, sannan ta sake shi ta tura shi wurin Hassan. Go to your papa. Ta juya ga wanda ya rakota tana masa magana cikin yarenta, shi kuma yana fassara wa Hajjo cewa ita wannan mata Hassan ne mata ciki a Iko. Ga ɗan da ta haifa nan ta kawo masa, dan ba za ta iya riƙe zabiyar ɗansa ba. Yana gama faɗa ta juya za ta fita, sai Hajjo ta wawuro ta.
Ƙarya kike arniya. Hassan da ya je Ikko babu kafa ta ina ya miki cikin? Ko a gurgunce ya rarrafa ya miki cikin? Ganin yadda Hajji ta kwakumo ta yasa Jana ta fidda hannu ta yarfa mata mari tana faɗin, "Are you lunatic?" Malam Harisu ya ce, "Haba Hajjo, ba haka ya kamata ki ba. Ai shi Hassan ɗin zaki tambaya, ya santa ko bai santa ba." Janet ta nuna Hassan da yatsa tana magana cikin Inyamiranci. Ya kwanta da ni ne a dalilin tsafi, ba wai don soyayya ba. Cewa idan muka haifi ɗan za mu kai shi a tsafi da shi, mu kuma mu samu kuɗi. Bayan na samu cikin ne kuma na neme shi na rasa. Da na haifi ɗan na kai masa, suka ce su ba za su karɓi jininsa ba, tunda shi zabiya ne. Na sha wahala. Shekaru 3 ina bincike kafin na samu wanda zai haɗa ni da Hassan. Ya kuma ce ya san garinsu. Shi ne na yi tracing ɗinsa na kawo masa ɗansa. Wannan ɗansa ne, sunan shi Ibukun. Ya riƙe abinsa. Na ma yi ƙoƙari da na riƙe masa shi shekaru 3. Tana gama faɗin hakan ta juya. Ɗan zai bi ta sai ta yi masa magana cikin yare. Sai ya juya ya koma gurin Hassan wanda ya mutuwa zaune, dama a zaunen yake. Har Inyamura ta fice bai iya ce musu komai ba. Hajjako kamar ta yi hauka ta kan yaron tana ihu. Wallahi ba a gidana ba, ɗan shege ba a gidana ba. Wannan ya janyo hankalin maƙota inda ba su san me ake ba, suka soma shigowa don baiwa idonsa abinci. Ita ko Atika tunda ta gama jin abin da kenan ta shige ɗaki ta rufo ƙofa. Ba wanda take tuna a wannan lokacin sai ‘yar uwarta Hasna'u. Ko ina take? Kawu ya bata amanarta, amma Hasna'u ta tafi ba tare da ta yi mata sallama ba. Haka kuma kullum tana ji Hajja da Gambo na binta da mugun alkaba'i. Wai ta tafi yawon ta zubar, Allah ma ya sa ta samo cikin shege, shegiya zabiya. Ta tuno sanda Hajja ke cewa gara da Hassan ya gudu. Gara ya auro Inyamura akan ya auri Hasna'u. Bata san cewa bakin mahaifiya ya fi reza kaifi ba. Ga rashin albarkan mahaifi da ɓacin ransa wanda har ya kwanta a kushewarsa. Duk su suka ƙaru suka ƙara mai da Hassan halin da yake ciki a yanzu. Hawaye suka zubo wa Atika. Kina ina Hasna'u? Ki zo ki yafe wa Hassan ko ya ga albarka. Domin haƙiƙa har da haƙƙin ki ke bibiyan mu. Ga shi yau abin da za mu ci idan ba Husaini ne ya zo ya ba mu ba sai dai mu kwana da yunwa. Idan ma ya ba mu kwana 2 ne mun lamushe babu albarka. Mutanen gari sun mai da mu koma baya a cikin al'ummar Kacako tun bayan barin ki gida. Ni na tabbata biki tafi karuwanci ba Hasna'u. Dan Allah ki dawo gida in ganki. Kawu ya daɗe yana roƙon mu akan mu daina ce miki zabiya. Mu riƙa kiran sunanki na yanka. Amma ina, kullum zabiya abin gori ne a bakin mamanmu. Ta manta cewa kakar mahaifinmu ma zabiya ce. Ni Atika, yau na ga isharar Ubangiji kala-kala akan inanmu da ‘'yan uwana. Ya Allah ka jiyo da hankalin Hasna'u gida. Haka Atika ta yi ta kuka tana sambatu. Hajjako na can tsakar gida tana ɗan ƙaramin hauka. Har da dukan Hassan da muciya, sai ya rarrafa ya koma ɗakin inna Hasna'u, wanda ya koma sassansa a yanzu. A yi kuwa kan kace me, labari har ya watsa a cikin kace nan da nan. Labari har kunnen mai gari, dan Hajja ta koro yaron waje ta taɓarya, ta ce wai ba zai kwana a gidanta ba. Wannan ne yasa aka kira mai garin Kacako, ya zo gidan da kansa, ya kamo hannun yaron suka shigo. Hajja ta sake yo kansa da taɓarya, mai gari ya dakatar da ita yana faɗin kina kashe shi ana kashe ki, dan rai bai fi rai ba. Sai ta koma gefe tana kuka, wai wata inyamura ce ta kawo shi don ta ɓata Hassan suna. Su a zuri'a su babu shege. Karewa ma sanda Hassan ya tafi neman kuɗi Iko bai da ƙafafu, ya yi hatsari a hanyarsa ta zuwa Ikon. Don haka bata ga inda maganganun inyamuran nan za su zama gaskiya ba.
A haba dai Baba Hajjo, ke fa kika ambaci abin nan da kanki, ke kika ce kuma gara a kawo miki. Sannan kin faɗa da bakin mala'iku ya tabbata kuma yanzu ki ce an zo ɓata mishi suna? A yi dai mu gani, Bahaushe ya ce idan tusa za ta hura wuta. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.